To, wannan shagon. Da sallah, na ce da sallah kuwa ya za a yi.
Iyo gaya. Ai da sallan nan ne kuna samun fito da
Ai da
Salamu alaikum.
su style masu kyau.
Amu
A
Hajiya kina duniya?
Bincika, bincika, kai, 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 bincika, bincika, kwana biyu.
Wallahi.
Ya gida.
Lafiya kalau ya harkoki.
Wa ba fushi nake da.
A haba Hajiya, me nai miki?
Wala kwana nawa bata samun ɗinki ba.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi abubuwan ne sun min yawa.
A'a ba komai yau ba ɗinkin ne.
Ai ni ta gida ce wallahi, kin ga yanzu ma saurayi na ne ya wankan anko ne zafi shi ne ya kawo.
Da shi za a taran ne.
Eh wallahi.
Allah
za a gwada.
mu gani
Ya kika ga shaddar?
Hajiya, sai na kamar waƙa.
wani waƙan bari.
Ba ingantacciya original ba.
Guda ne a gidan. In ji wa.
Amma ke ita ce ina ji. Ki haƙuri Hajiya, duba na manta masa ba.
Ai wannan mun daɗe mun fi shekara 5.
Eh. A ita ce wannan fitikan ne.
Kwarai kuwa.
Na manta fitika, ina wuni.
Sai yanzu ma ka tuno da ni ka ga Duba ka ga shampo ka ce wai wani wagan.
Ban kula ba wallahi. Wasu ne ƴan rainin waye suka zo na su.
Tsaya in gaya miki cika mai gida. Na gajiya lafiya lafiya.
Ka san da shi za a yi aiki.
Na ina jan carbi ne yasa ina da jin kuɗi shi yasa
Eh gaskiya.
Ana dole ne.
na kasa magana.
Yanzu ne gwada ni za a yi kenan.
Wallahi na ma'ai.
A daman wancan gwajin ya lalace suka kira suka kawo. Yanzu za a gwada. Eh, tangaran.
Na oga. To bari in gwada da kisan na fi son mutum zan gwada shi in nutsu, ba na son a rinƙa rawar kai.
Eh. Gaskiya.
To kin gani wannan fa shine shiga aljanna da mu.
Ka ga zo ka gwada ni ina
Bari in zo in gwada ki.
Subhanallah, subhanallah.
Kamar ya subhanallah shi.
Gamce ne da kai ƙato ka ce za ka gwada min matar da zan aura. A gaskiya ban yi tsarin ka.
Kamar ya gabjeje da ni. Yau kuma tsari za a canza mana a cikin shagonmu. Tun da muka so mu nake auna ɗin ta zo ɗinki wurin nan ba zan fasa.
Kai. Kaga, kai, kuma gurin.
Eh, to na koma an.
Ba Allah.
Na'am hajiya, ina ji.
Suka kawo mana tsari a wannan shagon. Shi wannan ɗin da kake gani, ba wai namiji sak ba ne. Wannan ruwa biyu ne. Mace ne da namiji wannan. Ke kai, yana gwada mata, yana gwada maza. Mace maza ne, shi namiji hi mace.
Shi wannan
Kai zai gwada mata, zai gwada maza. Ɗinki ne, ce aka zai taɓa jikin ba jikin da zai taɓa ba. Gwada zai da wannan, ya gane lambobin ya za a yi a ɗinka mata.
To ni ma dai abin da na gani kenan babu ta taɓa.
Sunan shi tangaran ke kai, ke mace kai namiji, ke kai.
ba wato shi wannan ɗin kenan.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya dai wannan namiji ne, bai yarda mace ba ne.
Mata maza ne. Kai ka yadda mata maza ne, ni na yadda mata maza.
Gaya masa an ko ya fi yadda na ga ina tabbatar basira roƙon Allah ne.
Baka ji maganar ba?
Ina zuwa, ina zuwa. Ki san yadda za a yi an jima da daddare ki dawo a gwada. Eh.
Gaskiya kuna kashe kanku kasuwanci.
Wallahi sai ta da kai za ka hana ta tai.
Kai!
Ni dai na gaya muku ba za ta dawo ba.
Ishiru, ishiru.
Ku nemi wanda ya sake, amma dai ni dai matar da zan aure ba zan yadda wani gabjeje ya zo ya gwada min mata ba, yadda wannan tsarin. Sai an jima.
Ka ji mutumin da ko hula bai iya sawa ba. Kaga hula rabi nan, kai rabi.
Kuma na ga ya ɗan wallahi yan shekarunsa ba sun ta.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa.
Yawwa, sannu. Yawwa.
Iye, ai ni fushi nake da kai.
Sannu, ina wuni.
A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai ba ka zuwa ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana, mama?
Wow, su ɗan lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke sace-sace.
To mama.
Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su.
To mama.
Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a.
Eh.
To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa.
To mama.
Kakka Biya halinsa kuma ka kula da kayanka.
To. To mama.
Ka kula da kayanka.
To mama.
Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗaki na. Idan kai wanka sai ka zo sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa sannu.
Yawwa sannu.
To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci.
To mama.
Iye, a a a a a. Dan nan ya zama kutuɓe amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baƙa ga fara. Sai wadda na zaɓa, ga irin gandan nan ma kekiya kwama. Haka za ka ga kai ina cin fa daɗi. Eh. To Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara? Shi ya san yadda zai yi. Allah zai shirya mana ɗan Lami.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Sunana Hassana Musa Twins, wacce aka fi sani da Samira a Izzar So. Ku da mu a tashar mu mai suna Hada. Assalamu alaikum jama'a, sunana Hassana Musa wacce aka fi sani da Samira a cikin shirin Izzar So mai farin jini. Ku kasance da channel ɗinmu mai suna Hada Hada TV, a inda za mu ringa haska muku wani sabon fim ɗinmu mai suna Hada Hada duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar za mu ringa haska muku shi da ƙarfe 8 na dare. Mun gode, bye bye.